المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى. حب الصحابة من كمثلهم يحفظ الأرحام والذمما، أرحام والذمما. ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى. وما رآه أبو بكر خلافته إلا انحنى مرهف الوجدان وابتسما، وقال قولة إجلال ومرحمة: قرابة المصطفى أولى بنا رحما، أولى بنا رحما. ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci a ƙarƙashin wannan kafa ta Wisal, tashar Hausa ta sada zumunci, muna yi muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kuma muna sake yi muku barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda yake ɗauke da taken "Me ya faru a Karbala?", wanda idan masu bibiyanmu a cikin wannan shiri ba su manta ba, a satin da ya gabata dokta ya ɗauko mana bayani dangane da wato hikima da Allah Maɗaukakin Sarki ya kimsa ko kuma ya ɓoye a cikin wato abin da ya auku dangane ga Sayidina Al-Hussein ɗan Aliyu ɗan Abi Talib a Karbala, wanda malam ya fito mana da ɗaya daga ciki wadda kowa yana iya ganin ta, ita ce lamari na Allah ya ɗaukaka shi, ya girmama shi, ya mutunta shi, ya karrama shi da shahada. Wannan ba ƙaramin matsayi ba ne a cikin harka, a cikin wato tafiyar addinin Musulunci. Wanda daga bisani, ko in ce kafin kai tsaye in fara jefa wa dokta tambaya, zan yi masa lale, zan yi masa marhabin da ƙarasowa wato cikin wannan zaure na wannan fili na Me ya faru a Karbala. Dokta, muna yi maka maraba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To dokta, kamar yadda na dan fara tsokaci ga masu kallon mu a wancan karo, mun dakata akan abin da ya faru a Madina. An kayi mana bayani cewa mutanen Madina, bayan sun ji labarin kashe Hussein, da su da mutanen Makka sun yi hutsu, sun kuma nemi masu warware ma ba mu baya a su gaba ɗaya ga shi sarki Yazidu, wannan har hakan ta sa ya tura rinduna zuwa Madina, kuma ya ba da kwana 3, kuma dai daga ƙarshe har abin da ya auku ya auku. Tare da cewa akar lahu, wato ita Madina a wannan lokacin muna ganin cewa akwai sahabbai da manyan malamai. Za mu so mu ji to su wanne irin matsaya suka ɗauka dangane da wannan fitinar, kuma wanne irin jan hankali suka yi wa al'umma a kai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi man wala, amma ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Wannan tabbaya taka tana da ma'ana ƙwarai da gaske, kasancewar wannan abin da mutanen Madina suke son yi, ko ce matasan Madina suke son yi, ya saba ma nassoshin sunna da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba ma karantar wadda annabi ya masa habbansa. Kusan sun ce malamai a Madina ba su ja bakin su suka yi shiru ba. Malamai su ne magadan annaba, kuma su ne fitila da take haskaka ma mutane hanya a kowane lokaci. Duk lokacin da fitina ta auku, suke gwada ma mutane hanyar gaskiya da tsira. To in muka lura, duk hadisan fitan a wannan lokacin ne aka rinka jin sahabbai suna karantar da su. Sahabbai da suke Madina ba su shiru kamar da na ce. Bari ba da misali, Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma, Lokacin da wannan fitinar ta taso, tara iyalansa ya gaba ɗaya, Ya ce ku sani na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yunsabu li kulli ghadirin liwa'un yawm al-qiyamah fa yuqalu hadhihi qudratu fulan.
Allah yarda da shi.
Duk wanda ya yaudara a ranar alkiyama za a kafa masa tuta ta mayaudara, a ce wannan yaudarar wani da ya yi ce. Ya ce to ina ganin duk duniya babu yaudarar da tafi ka miƙa hannunka ga mutum kai masa mubaya'a bisa ga shugabancin musulmi, sannan ka zare hannun da naka ka ce ka yi masa tawaye. Ya ce don haka ina gargaɗin ku, duk wanda ya shiga wannan harka ta su Ibnu Muti, wallahi ba ni bashi.
In ji Abdullahi dan Umar.
Ya ce fa yakunu faisal baini wa baini. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Banda wannan ma ya tashi da kansa ya tafi ya isko har Ibnu Muti a gidansa, jagoran tawaye kamar yadda muka ce muku. Abdullahi ibn Muti ya zabura ya ga sahabin manzon Allah ya zo, ya ɗauko filo ya aza masa don ya gincira. Ya ce ni ban zo don in zauna wurinka ba, na zo ne don in sanar da kai hadisin da kunne na ya ji mini daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man naza'a yadan min ta'atin laqiya Allah yawm al-qiyamati la hujjata lah wa man mata wa huwa yufariqu al-jama'a mata mitatal jahiliyya. Ce na ji manzo Allah kunnen nan nau ya ji min manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya zame hannunsa daga biyayya ga shugaba zai haɗu da Allah ba ya da hujja.
Ba shi da wata hujja.
Ba shi da hujjar da zai kare kansa. Yace sannan wanda ya mutu ya rabu da jama'an musulmi ya mutu mutuwar jahiliya. Me ya rabuwa da jama'an musulmi? Ga shugaban da musulmi suka yi da'a gaba ɗaya, kai ka dawo ka ja naka jama'a ka ce kai ba da kai ba, ka raba kan al'umma kenan.
Gaskiya ne.
Shekaran jiya, sati na sama ko na gabaninsa, mun yi maganan kanin Sayyidina Husaini shi ma, wanda ga tunani shi irinsa ake tsammani ya shigo cikin wannan fitina, saboda ai domin kashe yayansa ake yin ta.
Muhammad kenan.
Muhammad ibn al-Hanafiya. Yawa, to ai mun faɗi cewa lokacin da Ibn Muti ya je masa har gida domin ya kamfe, ya ce masa shi ba zai sa hannu cikin wannan lamari.
Shi ne ya ba da labarin ya ga Yazid
Yawa, ya ce shin dai tukuna don me za ku tumɓuki Yazid? Ya ce saboda baya sallah, yana shan giya, kuma bai tsaye da shari'a. Sai ce to amma ko ni kaga na je garinsa, na je Sham, na yi kwanuka, na gan shi mai tsaye da sallah, mai yawan tambayar addini, sannan kuma ya riko da sunna. Wannan shaida ba karama ba ce ga Yazid. A ce kanin Hussein, uwa ɗaya, ubansu ɗaya kai ba, ubansu ɗaya a gida guda, kuma babban malami wanda akwai ɓangarori na Shi'a da suka sa cikin a'imma. Imamiyya ba su sa Muhammadu ibn Hanafiya ba, amma akwai ɓangarorin da sun sa cikin a'imma nasu. Ma'asumi ne su ma a gurin su.
Muhammad ibn
Muhammad ibn Hanafiya. To a ce shi ke ba Yazidu shaida cewa yana tsaye da sallah, yana tambayar addini, yana riko da sunna. Wannan fa yana cikin Sahih Muslim. Akwai wani malami da ya tattara hadisan shugabanni daga cikin littattafan sunna, ya tara su ya yi littafi akan suna jin Ibnu Barjis sunan shi, Abdullahi ibn Barjis. Ya yi littafi akan shugabanni da hukunce-hukuncen su a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauko waɗannan hadisan, ya ce masa kaga ya sha giya ne?
Ma'ana ka gani da idan ka.
Eh, ya je tare da wasu jama'a, ce ku akwai wanda ya gani cikin ku? Suka ce a'a, amma mun tabbata gaskiya ne. Ya ce to Allah ya soke wannan shaidar ta. Don Allah ce illa man shaida bil haqqi hum ya'lamun. Sai Ibnu Muti ya ce to ina ganin dai kamar kana ganin kai ya kamata mu sa shugabancin wannan lamari. Sai ya ce wallahi ba ni shiga wannan fitina a matsayin jagora ko wanda yake biya. Sai ce to ka fito ka raka mu, ba sai ka yaƙi ba, kawai ka rinka mana kamfe. Ya ce subhanallah, in maku kamfe ga abin da bai yarda da shi ba.
Gaskiya ne, na yi ɗin kenan, na yi gara ma in fito in yi tikiri.
Ya ce to ka turo mana Alƙasim ko Abul Qasim ko dukan su biyu su tafi tare da mu, ƴaƴansa kenan.
Ƴaƴan shi.
Sai ce ni abin da ba zan yi ba kuma in sa ƴaƴana?
Ina ciki kenan, wakilci kenan.
Ya ce to za mu gaya maka gaskiya, ko kana so ko baka so sai mun fidda kai cikin wannan lamari. Sai ce in kun fidda ni ba za ku ji daɗi ba, domin za ku fidda ni ko ina watsa al'amarin ku, ina cewa mutane ku ji tsoron Allah, kar ku saba ma Allah. Kai ƙarshe da ya ga abin tashi hankali sai kwashe iyalansa ya bar Madina. Ko da aka yi wa Qatul Harra, Muhammad ibn Hussein baya cikin Muhammad ibn Hanafiya kai baya cikin Madina.
Muhammad ibn al-Hanafiya.
So kaga kenan wannan lamari Ya faru ba da yardan malamai ba.
Gaskiya suna da matsaya kenan.
Kuma a kullum al'umma tana gamuwa da matsala ne a lokacin da bata kuma ga malamanta na sunna waɗanda suka san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Akwai abwab, akwai kutub a cikin littafin suna irin Sahih Bukhari, Muslim, Nasa'i, Abu Dawud da sauransu. Suna kawo babi na littafan fitan, fitina in ta zo ya za a yi. Sannan suna kawo na shugabanni. Ka misali, cikin Sahih Muslim akwai Kitabul Imara. Babi ne gaba ɗaya wanda yana maganan shugabanci.
To, jagoranci.
Jagoranci da matsayinsa a addini, cewa wanda a jagoran musulmi fa wakilin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
So ba a yi masa tawaye sai wani lokaci, sai lokacin da ya zan yana da kufrun bawa, kafircin da bai ɗaukar tawili.
Kufrun bawa. To, ƙarara kenan.
Sannan sai akwai ƙarfin kawar da shi ba tare da an jawo fitina wadda shari'a ba ta yadda da ita ba. Kaga wannan shine abin da galibi masu yin tawaye ga shugabanni ba su lura da shi. A zamanin yau muna da misalai masu ɗimbin yawa da ke nuna shugaba azzalumi ko an kawar da shi fitina ba ta gushe ba. Yanzu misali Siyad Bare na Somaliya.
Na'am, na ƙasar Somaliya.
Kaga ba ƙaramin ɗan ta'adda ba ne, malamai wajen 100 ya tara ya kashe su. Amma turan da aka gusar da Siyad Bare har yau ba a zauna lafiya Somaliya.
Har yanzu Somaliya ba ta zauna
Daga lokacin zuwa yau rai nawa aka rasa?
Allah ne ya san adadin su.
To ka faɗi irin wannan ga kawar da Saddam Hussein, ga kawar da Gaddafi, ga kawar da Bin Ali na Tunisia, ga kawar da Mubarak na Egypt, da wannan na Yemen, da shin duk an zauna lafiya da aka kawar da su? Musulmi su samu kwanciyar hankali?
Ina.
An daina zubar da jinai ne?
Sai dai tashin hankali da Allah ne ya sani.
Mutum da kai hasara? Diba ko nan Cote d'Ivoire 'yan shekarun baya.
Cote d'Ivoire nan.
Cikin Afirka. Lokacin da aka samu tsakanin Alhassan Watara da ɗaya mai mulkin. Irin fitinun da aka So duk lokacin da ka ce mai mulki zaka tumɓuke shi, to ka sani fa ka ja ma al'umma musulmi tashi hankali da fita. Yin haƙuri akan zaluncin shugaba da roƙon Allah ya shirya shi ko ya kawar da shi ta hanyar mutuwarsa ya fi sauƙi bisa ga yi masa tawaye. To sai shari'a musulunci ta ce kuma idan wani ya riga ya yi tawaye ya kawar da shi gaba ɗaya, to shi ma a yi haƙuri da shi, don cewa a tumɓuke wannan, wannan ya tumɓuke za a yi ta shiga fitin da ba a san ina za ta ƙare ba.
Hakan za a yi sai wato abin Allahu akbar. A dai kare jinanan al'umma.
Kwarai da gaske. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalan yin haƙuri da shugaba azzalumi.
Wannan ita ce matsayar da su malamai suka riƙa nunawa
Matsayin da su malamai suka yi, kuma bai nuna ba a gaya masa gaskiya ba. Ana gaya masa gaskiya ta hanyar da zai karɓa. Amma kar ka ɗauki kafi Annabi Musa, kar ka ɗauki shi ko ya wuce Fir'auna. Annabi Musa da Allah ta'ala ya aike shi wurin Fir'auna, abin da ya ce masa: tafi da kai da ɗan uwanka Haruna, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa magana mai sauƙi, mai taushi, yana yi waye wa'aztu ko ji tsoron Allah. Allah ya san ba zai wa'aztu ba, amma yana so a yi masa yankan hujja.
Fir'auna Gaskiya ne.
To kaga kai baka kai Annabi Musa ba, shi bai wuce Fir'auna ba.
Da kai su yi wata maganar ce rashin kunya ma suka zo suka mai, shi yasa bai karɓa ba, suka ce
Yawwa, to sai kai mashi magana wa kullum fi anfusihim qawlan baliga. Wannan shine abin da malaman sunna suka ce. Sannan kuma duk da haka suka ce a yawaita mu shugabanni addu'a. Kai ne kake cikin mota, sai direban ta yana taɓar gaza na abin da bai dace, sai kana ce Allah ya kashe shi nan inda yake.
Shikenan, za ku mutu tare.
To in ya mutu, wa yake cikin hatsari kenan?
A sai dai a mutu tare gaba ɗaya, sai dai a mutu tare.
Ko Allah ya kwaɓe hannunsa ya faɗa rami.
Gaskiya ne, Allah ya kare mu.
So jagoran ka kullum addu'a kake mishi, na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba.
Gaskiya ne.
Amma kana mishi addu'ar abin da zai kawo maslaha ga al'umma. To wannan kusan ba shine abin da mutanen Madina suka yi ba, haka su ma mutanen Makka.
Yawwa, to shine ma abin da nake so in shiga in ce, to malam, ka yi maganar su mutanen Madina da mutanen Makka su ne suka hasala, wannan har hakan yasa suka nemi su fito na fito da Yanzu ga Madina ta ƙare, mun ji yadda suka kaya.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Su kuma Makka, su kuma me ya faru kenan, malam?
Madina da wannan runduna ta Muslim bin Uqba ta ƙare ɓannar da take yi, kamar na faɗi, sai suka ɗauko Rauh ibn Zimba suka yi mashi gwamna A Madina.
a Madina.
Su kuma sai suka kama hanyar Makka bisa umarnin Sarki Yazid. Da haka ɓannar da suka yi Madina ita suke niyya yi a Makka.
Inna lillahi.
Ta amma Ubangiji bai ba su dama ba. Shi dai Muslim bin Uqba bai ko kai Makka ɗin bai mutu a hanya.
Shi kwamanda.
Komanda. Nan take mataimakinsa Hussein ibn Numair ya karɓi, ya jagoranci runduna suka isa Makka. Ko da suka je Makka, Sayyidina Abdullahi ibn Zubair yana labarin zuwansu, don haka ya shirya sai katanga cikin garin Makka ta sojoji ta yadda ba su iya shigowa garin Makka.
Dama kuma shi an riga an masa caffa.
Kwarai, an riga an masa baya a nan Makka.
Kowa yana jin maganarsa.
Sun zo daidai lokacin aikin hajji, daman farkon Zulhajji wannan rigima ta faru. Su iso 8 ga watan Zulhajji, sadda ya kamata mutane su fita daga Makka su je Mina.
Allah.
Don haka su rundunar Yazid sai suka je Mina, suka je Arafat, suka je Muzdalifa, suka yi jifan jamarat, suka yi hadaya, amma babu wurin dawafi da sa'ayi don ba su iya shiga Makka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Su kuma ta Ibn Zubair an yi dawafi, an yi sa'ayi, ba iya zuwa Arafat.
A'a, hajji ya samu tangarɗa.
Kaga an yi Canjaras kenan.
Gaskiya ne.
Babu wanda ya samu hajji a wannan shekara.
Allah akbar.
Kaga wannan kansa ba ƙaramar fitina ba ce.
Ai, fitina, Fitina, fitina ba ta da daɗi ba.
To ba nan lamarin yake ba. Wannan runduna da Ibn Numair ya jagoranto bayan mutuwa Muslim bin Uqba, sai da suka yi wata 4 kewaye da garin Makka.
Wata ɗai ɗai har huɗu.
Wata 4. Tun Zulhajji har Rabi'ul Akhir. Kaga Zulhajji, Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir, suna kewaye da garin Makka, ba a shiga ba a fita.
Inna lillahi wa inna
Fitina da bala'i da wahala sun yi ma al'umma musulmi da ke cikin Makka.
ba sai ba su ba ma bauta 'yan kasuwa ba za su shiga ba.
To ina Ga runduna bakin gari, ya za ka yi? Nawa ciki bai fitowa, nawa ji bai shiga. To akwai wannan siyasar ta yaƙi cewa in aka ga gari ba zai saranda ba, a ƙyale shi, a matse shi. In suka matsu za su yi saranda, kuma su buƙatar su kenan.
Yunwa da Kishin ruwa ma da ya ishe su kenan da.
Eh, to kaga inda duk misali akwai buƙatar wasu kaya daga waje ba a kawo ba, ai akwai fitina.
Akwai fitina.
To buƙatar su Ibnu Zubair ya saranda. Wataƙila idan bai yi sarandar ba, suna jiran umarni daga Yazid.
Sarki Yazidu.
Abinda aka yi a Madina shi ba a yi a Makka. Kwatsam ana haka sai suka samu labarin cewa Yazid ya mutu.
Inna lillahi wa inna
Yazid ya mutu cikin watan Rabi'ul Awwal, 14 ga watan Rabi'ul Awwal. Amma sai da aka yi sati 3 labari bai kawo gari, tunda babu wayar babu tarho, babu yawa, babu hanyoyin sadarwa.
Saboda kamar yadda kake faɗa wancan gaskiya ne. Gaskiya ne. Ai.
So da suka samu wannan labari sai jiki ya sanyi, tunda wanda ya turo su wannan barnar ya riga ya mutu, Allah ya karɓi abin shi.
Commander in chief kenan.
The commander in chief of the armed forces. To a nan wani iko na Ubangiji, sai rundunar Ibn Zubair ta tura wakilai suka haɗu da wannan runduna ta Ibn Numair, aka tattauna.
Aka hau teburin sulhu kenan.
Aka hau teburin sulhu.
Masha Masha Allah, masha Allah.
Da yanzu wanda ya turo su babu shi. Shi Ibn Numair gaskiya ya taka muhimmiyar rawa a wannan lokaci, ya yi abin a zo a gani, amma kuma kaddara ta riga fata.
Haki.
Abin da ya ce, yanzu kaga mun samu labarin mutuwar Yazid, kuma kai daman kana da mubaya'a kafin mutuwar shi.
Gaskiya ne.
Zaka babu wanda ya cancanci zama sarkin musulmi in ba kai ba. Amma abu guda nake tsoro, wayannan fitinu da aka yi da mutane da aka karkashe, to yajibu an tuhqana dima. Dole ne duk wani jinin da aka zubar a ɗauke shi an bar shi, an bar ma Allah.
Gaskiya ne.
Kada wanda ya ce zai ɗauki fansa.
Ma'ana kada a ɗaga fitinar.
Kada a ɗaga fitinar. To ana fa Ibn Zubair ya ce wannan ba shi ba, ai an kashe bayan Allah da yawa ba bisa. To an kashe bayan Allah da yawa, ai gwamnati ce ta kashe su.
Gwamnati ce, gaskiya ne.
In yanzu kace zaka ɗauki fansa, wata sabuwar fitina zaka kawo.
Za ka yi faɗa da rundunar 'yan sanda da ta sojoji.
Ibn Numair ya ce ya tsaya, ya ce dubi, ina kiransa zuwa ga sarauta, yana kira na zuwa ga fitina. Ce ban taɓa ganin wawa irin wannan ba.
Subhanallah.
Ya ce wallahi da ya yi min, da ya yadda ya karɓi mubaya'ata, wallahi a Sham ba wanda ba zai yi mubaya'a ba. Kuma daman Sham ce ke da rigima.
Gaskiya ne, su ne suke da
Sannan ita ce mai al'umma, tunda sojan su kawai sun fi 100,000, sun fi 150,000 soja kawai mayaka.
Ba ma sauran farar hula ba.
Sannan masu yi da gaske, ba irin sojojin Kufa na ƙarya, mayaudara waɗanda take sun canza ra'ayi ko sun gudu sun bar wanda suka.
Ƙarya wa'inda suka yaudari Sayyidina Hussein. Gaskiya ne.
Akwai lokacin da Sayyidina Ali ya so ya gwada rundunar Sayyidina Muawiya. Ka san ana yaƙi, ana ɗan yin wannan a ga a auna menene ƙarfin ku.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam kan yi wannan, ya ce aje a dibo su nawa suke. In ba a gane adadin ba, sai a ce to an ga sun yanka raƙumi kaza, sai a ce to adadin su kaza kenan.
Gaskiya ne.
In mutum kaza ake yanka ma raƙumi. To sai Sayyidina Ali ya ce a tura a bincike rundunar Muawiya. Sayyidina Muawiya sai ya yi wani gwaji da ya lura akwai ɗan leƙen asiri. Ya kira mutum biyu, yana son ya ce kowane su ya kashe wani. Take Sai wannan ɗan saƙon ya ga sun karɓi umarni, sai da Mu'awiya ya ce su dakata. Ya ce to duk wannan rundunar gaba ɗayanta haka take.
Ma'ana abin da na ce ba gudu ba ja da baya.
Eh. Shi je kada ne, an aiko shi da magana, amma so ake ya zo da sirrin ƙarfin sojan, shi ko sai ya gwadi. To kaga mutumin da yake da irin wannan runduna, mutum 150,000 masu wanda kowa ya yarda a kashe shi akan manufarsa. Wannan kace ka ja da su, fitina ka ja ma al'umma.
Fitina ce wallahi.
A lallaba a zauna lafiya shine mafi alkhairi. To taƙaice dai wannan kusan shine abin da ya faru Sai ya zanto Abdullahi bin Zubair bai karɓi baya a wannan runduna ba, da ya karɓe ta na ta zame masa alkhairi.
a Makka.
A can kuma Sham, bayan mutuwar Yazid.
Ana maganin jana'iza kenan.
Yazid bai wani wasici ba. In fact, yana wani ƙauye mutuwar ta zo mashi, yana wurin rangadi. Aka ɗauko gawarsa aka zo da ita birnin Dimashq, aka yi jana'izanta. Sai ya zanto ba wani wanda yake da buƙatar sarauta, saboda lokaci ne na fitina. Yana da ɗa ana ce mashi Mu'awiya, Mu'awiya as-Saghir, Mu'awiya as-Sani, Mu'awiya ɗan Yazidu ɗan Mu'awiya. Sai suka yi ittifaki suka naɗa shi.
Su mutanen Sham.
Mutanen Sham. Kwana 2 3, wata 2 3, yan watanni kaɗan, sai ya lura da irin abin da Alhassan ya lura da shi: mulki a zamanin fitina baya da daɗi. Da aka sai ce shi dai zai yi murabus. To in kai murabus, wa za a ba? Ai ko nan take aka hau teburin muhawara, aka yi ta cece kuce, aka rasa wanda za a naɗa, ga sarauta ba mai so.
Wanda dafa akan ta ake ta wannan.
Da akan ta ake rikici, ai ka rabu da a ce ana fitina. Suka cimma matsaya cewa to yanzu abin da za a yi, su je su yi sulhu da Ibn Zubair, su yi masa baya. Amma kuma Allah ba haka ya nufa ba.
Allah akbar.
Ana haka sai Allah ya kaddare aka haɗu akan Marwan ibn al-Hakam, wanda shi ne aka shekara 100 zuri a sana sarauta bayan haka nan cikin ikon Allah.
Shekara 100.
Kwarai da gaske, cikin ikon Allah zuri'a sa ta sarauta, wanda a lokacin baya so kuma ba a buƙace shi ba, amma da yake Allah ya kaddaro haka, sai haka din ta faru.
Wato ka duba wannan kuma yake ƙara tabbatar da hadisin da Annabi ya faɗa cewa mutumin da ya nemi sai an ɗora shi a shi matsayin shugaba, ko ana ha maza ha mata da Hausa suke cewa, sai Allah ya saka mai al'amarin.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwarai da gaske. Sai Allah ya saka mai, sai ya dabirce.
Ya dabirce.
Amma mutumin da aka neme shi ba yana buƙatar, sai Allah ya taimake shi kuma mutane su taimake shi.
To kalli shekara 100 malam, wannan ai ba ƙaramin lamari ba ne ba.
Kwarai da gaske, ƙwarai da
Wannan yana nuna cewa lallai akwai taimakon Allah kenan a cikin wato a cikin lamarin.
Sosai, sosai. Zuri'ansa ta daɗe Tana sarauta, kuma ta yi abin a zo a gani sosai, in ba dai don abin da muke faɗa na Jundut Tawabin ɗin nan fa, farfaganda su fa bata ƙare a wannan lokacin ba.
To sun sake biyo gwamnati.
A sun ci gaba da farfaganda, kuma ina tabbata maka har yau ba a daina ta ba.
Ma'ana ba ma wato su kenan abin da nake fahimta.
Ba kan Yazidu kawai ba. Duk daular ta Banu Umayya suke faɗa da ita.
Yawwa, ba kan Yazidu.
Sai da suka ga bayanta aka zo da daular Abbasiyya, ya kasance daular Abbasiyya ita ka da Banu Umayya, don haka dole ta taimaka wajen farfaganda bata sunanta. Kai har zuwa yau wasu abubuwan da ake faɗi dangane da Banu Umayya ba gaskiya ne ba.
To akwai ƙarerayin tarihi kawai.
Musamman da sarakunan su. Akwai sarakuna masu tsoron Allah, masu ilimi, masu kamanta gaskiya, jarumai, masu karimci, masu zuhudu. Amma in ka ji irin zagin da ake ma daular, kai ka san farfaganda ce kawai.
Subhanallah.
To wannan kusan shine ƙarshen labarin mutanen Makka.
Da kuma
Allah ya tsare jininsu, bai kawo wannan fitina. Amma duk da haka in ka lura, Jundut Tawabin ai ca suke ai har rusa Ka'aba akai. Da wannan fitinan da wacce ta zo daga baya can ta Hajjaj, kowace ta ake ai rumiyatul Ka'aba bil minjaniq.
Yawa, to in ce wannan ya shahara.
Ba gaskiya ba ne. Ba wanda daman Ka'aba ba ita aka zo mai yaki ba. Ai darajar Ka'aban ta sa ake son Makka, ba ita aka zo mai yaki ba. Wancan mayakin da aka zo Ibn Zubair daga bisani, wanda har aka kashe shi zamanin Hajjaj ibn Yusuf, ba wanda ya taba Ka'aba.
To su wa'innan masu wa'innan littattafan da suke ta yada wa'innan tarihi, su ma dai ko 'yan jindin tawabi malam.
Ai a karama inda irin yau ne Yanzu in irin yau ne, yanzu nan inda muke sai mu buga waya Makka, sai mu tambayi wanda yake Makka me ake cike, faɗa mana. Amma a lokacin da labari zai wata 1, 2, 3 kafin ya iso, kaga canja shi bai da wahala.
An caccanja shi ma yadda ake so, Gaskiya ne.
Kwarai da gaske.
Ga kuma 'yan jindin tawabi suna suna ta aiki.
Musamman in ga manufa. Kwarai da gaske. Suna nasu aiki.
Ta Allah ya kare mu.
Amin, amin.
To malam, wani abu da zan so musamman da kai maganar mutuwar Yazid, Allah maɗaukakin sarki ya musu rahama gaba ɗaya. Shi ko da yaushe musulmi yana da alfarma, kuma musamman mutumin da yake ya yi wa musulunci bajinta.
Wanda a baya ba zan manta ba ka yi wani bayani dangane da yaƙin Constantiniya da cewa kwamanda ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa wannan rundunar addu'a. Amma malam, kuma yanzu sai nake ganin mutane su ma, wato ta ɓangaren Yazidu, wato za ka samu akwai masu yabo, akwai masu suka. Ban ina ganin wasu ma kamar suna wuce gona da iri, ta yadda za ka ga ƙiyayya ce ƙarara da tsinuwa da kafirtawa da makamantansu. To a karamakallahu, shi wannan ta ina ya samo asalin wannan abin nan ɗin kenan?
Kamar yadda na faɗi a wannan littafin da na yi nuni gare shi, Kaddara Tare Gafata, ne a ɗan binciken da nake na tarihi ban san mutumin da aka yi takin saƙa dangane da shi kamar Yazidu ba. Mutane sun kasu kashi uku dangane da shi. Akwai masu yabo har su wuce gona da iri, akwai masu suka har su tsallake iyaka, akwai kuma wanda suka tsaya tsakiya suna neman a yi masa adalci. To amma ko kana son a masa adalci, ya tabka kurakuran da dole ne kai ma ka ji tsoronsu. Ibnu Asakir a cikin tarihin Tarihu Dimashq, a mujalladi na 8, ya kawo maganan wani malami na ce shi Abdurrahman ibn Abi Maz'ur, ya ce: haddathani ba'd ahli al-ilm qala akhiru ma takallama bihi Yazid ibn Muawiya: اللهم لا تؤاخذني بما لم أحبه ولم أرده واحكم بيني وبين عبيد الله بن زياد. Magana ta ƙarshe da Yazidu ya a ƙarshen rayuwarsa zai mutu, ya ce: ya Allah, kada ka kama ni da abin da ban so ba, ban ji daɗi da aka yi ba. Allah, kai hukunci tsakanina da Ubaidullah Ibn Ziyad wanda ya kashe Hussein.
Oh, gwamnan shi na
Gwamnan shi na Kufa da ya kaga ya mutu yana juyayin ya zai yi da Allah idan ya gamu da shi, alhalin gwamnatinsa ta kashe Hussein.
Wato wannan yana ƙara tabbatar mana da magana da ka faɗa kenan malam, da ya gaya wa shi Ali Zainal Abidin cewa ni ban ce a kashe baban
Kwarai da gaske. To abin da ya faɗa kenan a zamanin mutuwarsa.
Allahu.
To amma maganar ita ce, shi in ya tsallake wannan, zai tsallake ta Muslim bin Uqba, fitin da ya a Madina, da mutanen da ya kashe.
Da umarninsa aka yi.
Wace hujja zai ba wa Allah kashe 'yan birnin Madina akan tawaye da suka mishi? Da ya yi haƙuri, akwai malamai shi ma da suka ba shi shawarar cewa kada yi, da ya bi shawarwarinsu, kaga da haka ba za ta faru ba. Da amma duk zunubinsa, duk yawan tarin bala'insa da fitinarsa, rahama Allah tana iya yalwantarsa tunda ba kafiri ba ne, kuma abin da yake tabbatar da ya aikata aiki na kafirci ko guda. Saboda haka malaman suna tsakani suke tsayawa, sai suna cewa mu sa shi cikin ayar da Allah ta'ala ke cewa: wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhar sayyan asa
Asallahu an yatuba alaihim.
Wallahu ghafurur rahim. Akwai wasu mutane da sun haɗa abin ƙwarai da mugu, yana yi wa Allah ya tuba gare su, kuma Allah mai gafara ne mai jin kai. To rahamar Allah ba za ta kuntata ga kama ga iri ga wato ainihin lulluɓe irin Yazid ba. Amma kuma idan Allah ya so ya masa wani hukunci na daban, ba wanda ya ce a'a, domin babu shakka ya tafka ɓanna. An yi kurakurai a gwamnatin sa wadda ba wato ba a yi irin ta gabanin haka ba. Zan so in kawo mana maganan Alhafizu Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala da ya kawo tarjamansa, don mu gano yadda malaman suna suke ta'amuli da irin waɗannan al'amura. Al-Imam Zahabi a tarihin Yazid yana cewa: lahu ala hanatihi hasana wa hiya ghazw al-Qustantiniya, wa kana amira dhalika al-jaysh, wa fihi mithlu Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Yace tare da tuba-tubansa da matsalolinsa, yana da wani alkhairi guda ɗaya, shine cewa shine ya ci birnin Constantiniya
da yaƙi.
Shine ya ci babbar super power ta kafirci, ya karya ta, shigo da ita daular musulunci. Ya ce kuma shine jagoran wannan runduna, alhalin a cikinta akwai manyan mutane irin su Abu Ayyub al-Ansari, mai masaukin manzo Allah lokacin da manzo Allah hijira zuwa Madina sallallahu alaihi wasallam. To cikin maganar sa ya ci gaba da cewa: wa Yazidu mimman la nasubbuhu wa la nuhibbuhu, wa lahu nuzara min khulafa'i ad-dawlatayn, wa kadhalika fi muluki an-nawahi, bal fihim man huwa sharrun minhu. Yace Yazidu mu ba mu zagin sa, ba mu kaunarsa, ma'ana duk abin da yayi mu zagi ba aikin mu ba ne. Sannan yana da makamanta irinsa daga cikin khalifofin Banu Umayya da na Banu Abbas. Ya ce haka sauran sarakuna na wurare daban-daban. Ya ce kai, an yi waɗanda ya ma ɗara su dama-dama.
Shi Yazidu.
Shi Yazid. So kaga duk abin da ya tunda akwai bisharar gamammiya wadda ta hada da shi ta yaƙin Qustantiniya.
Ya shiga ciki.
Hadisin Ummu Haram yana cikin Sahih Bukhari, shi da hadisi na 2924, wanda ya ba da labarin cewa rundunar da za ta yaƙi wannan birni ta ci nasararsa, wannan runduna runduna ce ta 'yan aljanna.
To kuma kaga malam,
To kaga ba a faɗi sunansa ba, amma a matsayinsa na jagora ya fi kowa kamata shiga ciki.
Ciki, ƙwarai da
Haka in Allah ya so shi da rahama ya shigar da shi, fa ya habbaza.
Gaskiya ne.
In Allah ya so kama shi da waɗancan laifuffukan da aka yi a zamaninsa da waɗanda aka yi da sunansa da waɗanda shi ya ba da umarni, wannan kuma Allah yana da damar da zai yi haka nan, domin Allah ba azzalumi ne ba, kuma adali ne, kuma adalcinsa yana zarata akan mutane.
Zai iya. Gaskiya, wato akalla abin da malam zan iya fahimta a cikin wannan hadithin da ka kawo shine Annabi bai ce kai tsaye, misali ya ce da 'yan aljanna ne. To kuma 'yan aljanna mataki mataki ne.
Mataki mataki.
Ko akwai inda za su shiga bigairi hisabin wala azab.
Amma cewa ya kad aujabu. Kad aujabu, sun wajabta shiga aljanna.
Eh, ma'ana din ya tabbatar da shigar su.
Shigar su.
Amma kila za su iya bursuna, wani zai bursuna ko a wuta ko ya ɗan yi wani abu ko
Kila za su iya gamuwa da wasu. Kwarai da gaske. Kamar yadda Zahabi yake cewa akwai wurare da yawa da Allah ke kama mutum kafin ma a kai jahannama, sai zan ko da za a je wurin hisabi zunubansa, misali damƙa kabari da azabar kabari da tsayuwar alkiyama da tsallaka siraɗi, duk fitinu ne ya ce waɗanda duk Ubangiji yana jarabtar bawan sa mumini da su, sannan daga bisani ya samu ya shiga aljanna.
wanke shi kuma ya wanke ta. Allah Ubangiji ya dace.
To abin da ba mu so dai shine mutum ya yanke hukunci, kai ba alƙali ne ba, ba wanda ya dora maka wannan aiki.
Gaskiya ne.
Allah bai ce sai ka yanke hukunci tsakanin mutane ba. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum.
laha ma kasabat. Kuma almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi.
Wala tusaluna amma kanu. To shine ƙwarai da gaske. Don haka mu kame bakinmu, mu bar su da Allah.
Muna fatan
In ma sun yi zaluncin ne, yanzu sun daɗe cikin azabar zalunci su. In kuma sun gaba da rahamar Allah, yanzu sun daɗe cikin rahamar Ubangiji. Babu dalilin da za mu gauraya bakunan mu da waɗannan abubuwa marasa amfani gare
An mu zanto mun ɗauke shi, wannan yana kin wannan, wannan yana kin wannan, akan mutanen da Allah ba zai tambaye mu akan su ba kwata kwata.
zanto abin maimaitawa shekara da shekaru wataƙila in akwai lokaci in akwai lokaci za mu iya tattauna matsalan bukukuwan da suka biyo bayan Ashura da sauransu.
Mu kuma muna nan muna kin junan mu, wanda shine tambayar da za a yi mana. Gaskiya ne. Eh, to gaskiya malam, to ina ganin sai mu dan ba malam haƙuri, ina ganin mu dakatar da shi a nan ya dan numfasa shi ma, musamman lokaci yana hararen mu. In Allah ya so ya yarda malam, za mu so ƙwarai da gaske mu ji wannan gabar da ka faɗa na wato irin bukukuwa da ake yi na ranar Ashura da sunan wato rana ce da aka kashe Sayyidina Hussein. Lallai masu sauraro da kallo za su so su samu wato waraka kila da bayani gamsasshe akan wannan. To amma malam, lokaci yayi, don haka muna baka haƙuri. Insha Allahu ta'ala za mu sake miƙo kokon mu a zama na gaba.
Allah ya samu dace.
Da fatan Ubangiji ta'ala ya maka sakamakon alkhairi, ya kuma datar da kai a cikin iyalanka da zuriyarka. Saboda haka masu kallonmu da sauraronmu waɗanda suke tare da mu a wannan lokaci, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Me Ya Faru a Karbala. Da fatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya kuma ba mu ikon fahimtar gaskiya da aiki da gaskiya, ya ba mu ikon fahimtar ƙarya mu guje mata. A madadin bakon shirin namu Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto da kuma abokanan aikinmu da suke kan kwamfuta don yada muku wannan shiri, ni da na jagoranci shirin nake muku sallama da fatan alkhairi, da fatan Allah ya sada mu a shiri na gaba a ƙarƙashin wannan shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى. حب الصحابة من كمثلهم يحفظ الأرحام والذمما، أرحام والذمما. ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى. وما رآه أبو بكر خلافته إلا انحنى مرهف الوجدان وابتسما، وقال قولة إجلال ومرحمة، قرابة المصطفى أولى بنا رحما، أولى بنا رحما.